Dan kasuwan da yake yaudara da ha'inci baya samun albarka a kasuwanci. Mala, ai albarkar kasuwanci, miye albarkar kasuwanci? So da dama mu san miye albarkatu ba fi tijara. In aka ce albarka a kasuwanci, ba fa ka samu kuɗi diya ba shine albarka. Dan wasu kuɗin Allah yana iya baka su kuma ya cire maka natsuwa. Yomi amfanin su? Ga kuɗi baka da natsuwa, suna da amfani? Sai a ba mutum kuɗi, Allah ya ba mutum kuɗi, amma babu natsuwa cikin al'amarinsa. Wanda zai baka mamaki ga 'yan kasuwa, malam, ni abin na kasa gane wani irin nau'i ne na rashin dibara da fahimta ta rayuwa. Sai mutum ya zo mai kuɗi wanda an san shi, ya zo da babban mota sayan kaya. Kaga shi wannan ma in ba za a ce kada za a tausaya, to tsakani da Allah bai cancanci tausayin da ya kamata, amma wanda ba shi dala 10 tana ragin dala 10 tana birge shi. Amma sai kaga an rage wa mai kuɗi abin da bai kamata a rage masa ba. Kai talakan da kake fa ba kake da buƙatar agaji da taimako, sai a kasa tausaya maka. Mu gaya wa juna gaskiya, jama'a. Wanda kuma ba a kasuwan ba a wannan kasuwancin kare ba, hatta a irin misalin a asibitin nan mu za ka ga talakan da yake da buƙatar gudunmuwa da agaji, sai ya zo likita ya sati sati bai samu aiki ba. Amma mai kuɗi yana zauwa da babban mota, ya yi farkin, ya yi gare kinta, a alhaji ko ai namu ne, a ran nan za a masa aiki. Wanda zai yana da halin da zai iya kai dan uwansa kililika a masa wannan aikin, talakan kuma sai dai mutu a cikin wannan larurar. Shi yasa nake faɗa so tari akwai rashin adalci cikin wasu al'amura da muke gabatarwa. Rashin adalci kuma wa kawunan mu ne fa muke yi ma. Kakka tsammanin wani kake ma, a'a, shi fa dama Allah ya faɗa: in ahsantum ahsantum li anfusikum wa in asa'tum falaha. In ka gyara kanka ne ka gyarawa. Zaka yan kasuwa mu ji tsoron Allah. Mala ya ce baya halitta wa'annan ababe, ko kuma wal khadi'a, ha'inci. Ka ha'inci mutum a kasuwanci bai halitta ka ha'ince sa, kai masa bugun da sai ya koma Allah ya isa. Ko kuma ka ɓoye aibi cikin kayan, kana sai da kaya amma kayan yana da aibi, kuma ka ƙi masa bayani, sai ya te sai ya gano kayan na da aibi kuma ya dawo ka ce ba ka karɓa. Wannan baya halitta. Wallahi ina faɗa wa 'yan kasuwa, akwai buƙatar ku je ku karanci ilimin kasuwanci. Mu nan da dama al'umman ba su iya kasuwanci, musamman ma irin namu nan adar ba iya kasuwanci ba. Nan ne fa za ka ga a ce ma mutum in kana sai ka sai maka sai ka tahiyar ka. Wani abu sai tawa malam, eh, ko kuma mutum ya zo sayan kaya wajen ka ya je nemo kasu, ya je nemo canji. Malam, ai a kasuwancin duniya shi kiliyan sarki ne. A kasuwancin duniya yanzu ka je China ka ga da ake kasuwanci, duk duniya su fi kowa kwarewa a kasuwanci, malam. Duk duniya ka je ka ga irin yadda ake, malam. China fa in ka kai babban ɗan kasuwa, in ka je daga ƙasar ka zuwa wannan ƙasar, hotel kama maka ake yi, abinci biya maka ake yi. Za a kawo maka hotel da za ka sauka, za a bi ɗauki yonin abincinka har ka je ka dawo, saboda an san za a amfana da kai. Ba dan mai saya ba, to da kai mai sayarwa ba kasa kayanka ba. Ina fatan mu fahimta. Shi yasa akwai za ka ga irin wasu wurare za a sakin huska ma sai ya yi karanci, daga babu murmushi. Shi fa dan kasuwa in ko da zai rubce ka, in dai zai saka maka huska, malam, akwai daɗi. Eh, kuma a dinga samun kalamai masu daɗi. Dan Allah 'yan kasuwa mu, ku koma makaranta, ku je a karantar da ku fiqhun kasuwanci. Dan kuɗi, shi kanshi bugu ma, malam, iyawa ne, karatu ne. Sai kaga ka bugi mutum kuma yana marmarin ya koma wajen ka, saboda irin yadda ake tarban mutane. Almuhimu dai saƙon da ke so isar a nan shine mu ji tsoron Allah, mu daina yaudara a cikin kasuwanci, mu daina cuta a kasuwanci. Kasuwancin da aka ce an ba da zaɓi a kai, wa'annan zaɓuka da muka ambata, to bai kamata a dinka kuɗi kaɗan, ina a dinga kuɗin duka lokaci guda. Kun yi ciniki miliyan 10, to ba za ka zo musu miliyan 10 gaba ɗaya ba. A sai ka zo wani abu, in abin ya tabbata sai ka cikar masa, in bai ciku ba sai ya mayar maka da kuɗinka. Shi yasa da ina ƙara nanatawa 'yan kasuwanmu a rage zama cikin kasuwa, a lazamci makarantun ne a koyi karatun kasuwanci. Wallahi kuma ni ban ga amfanin kana neman kuɗi baka da tsari ba. Ya kamata a ce ka waye a duniyar ilimin kasuwanci. Eh, ya kamata a ce ka waye.
Sai ga abu ana tafiya da tsari, ga tsari, ga mutuntawa, ga karramawa, ga sanin ya kamata.